Za ka iya kan wannan website ɗin. Yau ɗan uwa, da fari idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ma kasance da dukkan sauran shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. A ci gaba da darasi da muke kawo muku akan WordPress. To yau ga nan da zamu nuna muku yadda za ku sayi domain a wannan website ɗin na truehost.com.ng. Kawai ka je cikin browser ka saka truehost.com.ng, za su baka dama ka yi register, ka yi verify na email ɗinka, sannan ka je ka sayi domain ko ta peer to peer transaction ne za ka iya zuwa ka siya, baka da wata damuwa, baka da wata matsala, domin wannan suna da tsari mai kyau na wajen ansa kuɗi. Yauwa, bari mu nuna muku da zarar ka yi register ga shafin da zai kawo ka na wajen. Da zarar ya kawo ka wannan shafin, kar ka sai ka taɓa wancan home page ɗin saboda zai mai da kai baya ne. To sai ka taɓa wannan ɗigon guda uku na gefen nan, wannan ɗigon, sai ka fara taɓa su kamar haka. Yauwa, da zarar ka taɓa su za su kawo ka wani seti. Ka bari in yi zooming ɗin wajen, sannan ka koma wajen sai in taɓa su. Yauwa, ga nan sun kawo ka wannan zaɓukan, sai ka zo ka taɓa wannan client area ɗin nan kamar haka. Kana taɓa shi haka, bari ka gani yayi searching. Yauwa, yana gama searching zai buɗe mana page, zai buɗe mana home page na application na wannan website ɗin. Yau gashi nan, ka gani ina da server service guda ɗaya, ina da domain guda ɗaya, kuma sannan ina da invoices guda ɗaya. Yauwa, a yanzu za mu koyi yadda za ku sayi domain ɗin. Yauwa, nan wajen ka gani an saka domain, ga nan an saka register new domain. Gashi nan ka ga an saka register new domain. Yauwa, da zarar ka ga wannan register new domain ɗin, sai ka zo ka taɓa. Sai dai ba za mu yi ta nan ba. Ka gani yanzu muna da service guda ɗaya, ga nan muna da munechat.com.ng. Za ka iya zuwa ma ka je ka shige sa domin website ne na chatting muka haɗa. Yau to za mu ƙara komawa wannan menu namu mu taɓa shi. Wannan menu namu na ƙasan nan da ya fito mana kamar haka muka taɓa, idan muka taɓa shi sai mu zo mu zaɓi wajen domain. Yauwa, da zarar mun zaɓi wajen domain sai mu zo mu saka, sai mu zo mu taɓa register new domain. Register a new domain. Yau da zarar mun taɓa zai searching haka, sai mu jira shi ya buɗe. Yauwa, da zarar ya buɗe sai mu zo mu yi register sabon domain ɗinmu. Wannan tsarukan sai mu bar su kawai, sai mu zo mu yi register sabon domain ɗinmu. Yauwa, gashi nan, nan wajen za mu yi register na sabon domain ɗinmu. Yauwa, ka sani haɗa website yana cin lokaci, yana cinye wa mutane lokaci, dole sai ka yi ƙoƙari ka ajiye masa lokacin da za ka yi aiki a kansa. Yauwa, nan wajen za mu rubuta sunan domain ɗinmu wanda muke so mu siya. Yauwa, bayan rubuta, yau bari mu taɓa wajen ya buɗe mana, sai mu rubuta sunan domain ɗinmu. Na wajen gashi nan category ne, za ka iya zaɓa kowane category. Bari in saka masa kawai Muni. Muni. Yauwa, lokacin da na rubuta Muni gashi nan, ka gani hau, bari in soke mai da wancan U ɗin ta zama ƙarama. Yauwa, ka gani ya hau Muni ko? Yauwa, da zarar ya hau haka ga nan Muni. To sai mu zo daga nan gefe sai mu zaɓa masa, sai mu yi searching ɗinsa ko kuma mu fara zaɓa masa wajen da muke son mu saka masa, amma bari mu yi searching ɗinsa a haka. Yau bari mu saka search. Yauwa, bayan mun yi searching ɗinsa bari mu ga a wajen ga yana nuna mana mune.com, ga nan unverified, ba za mu same sa ba yanzu. Ga nan mune.com.ng za mu iya samun sa, amma dai mu ba shi muke nema ba. XYZ ma ba za mu iya samun sa ba. Za mu nemo sauƙi a cikin wannan domain ɗin. Ga shi nan cikin wannan domain ɗin, ga nan .net, ga nan .com.ng, za mu iya samun sa, amma bari mu tsallake shi. Amma dai dole dai bari mu zaɓi .com.ng ɗin.
Ko kuma mu zaɓo .org. Ka gani, duk wa'innan wanda yake ganin cewa kamar ba a amfani da su sun fi kowanne tsada. Bari mu sama. Yauwa, bari mu sama. Sai mu zo mu zaɓo .com.ng kamar haka, sai mu taɓa shi kamar haka. Da zarar mun taɓa shi zai ɗan yi loading na few minutes haka. Yauwa, da zarar ya yi loading sai mu ƙara taɓa wannan alamar ta loading ɗin nan, sai mu ƙara taɓa shi. Yauwa, gashi nan ya yi state na gaba. Yauwa, gashi nan sun saka mana cewa za mu iya siyan sa da hosting ko kuma za mu iya siyan sa babu hosting. Wannan za su ba mu na za mu yi rijistar sa na shekara ɗaya ne. Ga nan wajen na name server da dai sauransu. Ga nan name server, name server 5, ga nan duk za mu iya yin connecting ɗinsa da name server da dai sauransu. Yauwa, gashi nan duk nan wajen, ga nan DNS manager, ga nan duk za mu iya, amma dai duk za mu bar mu wannan wajen saboda iya domain muke son mu siya. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ku siya hosting, ku yi connecting ɗinsa da site ɗin. Yauwa, bari ka gani mu yi continue. Yauwa, bayan mun yi continue kamar haka. Yauwa, bayan mun yi connecting, ga nan kawo mana wannan zaɓukan. Gashi nan, nan kuɗinsa 1,200. To 1,200 za mu biya kuɗin wannan. Yau gashi nan, nan wajen kuma web hosting, ga nan packaging za su ba mu in dai business ne za su ba mu one month kamar a ce free. Amma dai wata mai zuwa za mu sayi wannan. Wata mai zuwa za mu siya, ne ce wata mai zuwa shine nan za mu sayi abin da ya wuce wannan. Wata mai zuwa za mu sayi shi 750. 750 duk wata za mu iya siyan hosting mu ɗora a kan website ɗinmu domin mu samu damar yin amfani da server. Ga nan single domain SSL security, shi ma dai ba sai ka saka shi ba domin za ka iya saka shi free bayan ka yi wannan. Bayan ka sai domain ɗin nan wajen, ga nan dukkan wasu tsare-tsare, ga nan API domain reseller API, ga nan start. Yauwa, to za mu iya sai mu koma nan wajen, sai mu zo wajen nan. Idan kana da wannan promo code ɗin nan, idan kana da shi ko kuma idan ka same su, za ka iya saka shi, to za su yi maka ragi akan wannan kuɗin, za su yi masa discount na wani abu. Za mu taɓa wannan check out now ɗin nan kamar haka. Bayan mun taɓa shi zai searching. Da zarar ya searching zai nuna mana kenan. Da zarar ya searching, ga nan, bari ya gama searching kamar haka. Yauwa, gashi nan ya buɗo mana wajen. Gashi nan, nan wajen ya nuna mana cewa da me za mu yi transaction ɗin. Ga ya nuna mana cewa za mu yi order ne da katin mu ko da bank ko ATM ko kuma da dai sauransu. Za mu iya zaɓar default na wanda muke so mu yi deposit. Za mu iya zaɓar wannan bank deposit ɗin domin a ce shi ne nan ya fi sauƙi. Yauwa, da zarar mun zaɓe su za mu iya continue. Da zarar mun yi continue kuma sannan yana kai mu zuwa page na gaba. Yana kai ka zuwa page na gaba, za ka yi zaɓar bank transfer. Da zarar ka zaɓi bank transfer, to kai tsaye ka je ka turo kuɗinka, ka samu sunan domain ɗin ka saka a wajen description na wannan bidiyon na wannan transaction ɗin naka. Da zarar ka taɓa sai ka danna musu "I have payment". Kana danna musu "I have payment", to kai tsaye za su yi searching, su yi searching, su yi searching, suna tabbatar da wanda ka turo kuɗin. Kawai za ka ga sun cika maka shi kai tsaye. Ko za su saka maka minti 4, amma dai bai ko minti 1 ba za ka jira ba, zai confirming. In dai ka tura zai confirming, shikenan ya cika maka domain ɗinka. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Kuma sannan muna ci gaba da darasi ne akan WordPress. Yanzu mun nuna muku yadda za ku sayi domain, kuma a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku sayi hosting a kan website ɗin naku. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.